To fa, a halin yanzu murna ta buɗaɗe zuciyar musulman duk duniya. Domin kuwa wannan shine masallacin da aka buɗe ɗazu, wanda ya kasance masallacin da ya fi kowane masallaci girma a Afirka, kuma haka zalika masallacin da ya fi kowane masallaci girma a duk duniya idan ka saka masallacin Makka da kuma masallacin Madina. Inda ka zagaya a social media, a gidan labarai, labarin wannan masallaci ake. Gidan wannan masallaci an buɗe shi ne a ƙasar Algeria. 'Yan gari suna yi masa laƙabi da Jemma Aljazair, kuma hasumiyar wannan masallaci ta fi hasumiyar kowane masallaci tsawo a duk duniya. Tana da tsawon 265 mita. Wannan masallaci zai ɗauki mutane kimanin 120,000 su yi sallah a cikin shi. An ɗauki tsawon shekara 7 ana gina wannan masallaci. Wannan masallaci na da wajen saukan helicopter, kuma bugu da ƙari yana da library inda zai ɗauki littattafan addini sama da miliyan 1. Daga cikin wannan masallaci zaka samu damar kallo Mediterranean Sea, gashi nan kuna ganin wannan teku. Sannan kuma bugu da ƙari ita ce doguwar hasumiyar da zaka fara gani idan ka sauka a garin Algeria. Wata jarida da na karanto ma sun ce da idan ka sauka a Algeria coci zaka fara gani, amma yanzu da aka gama wannan masallacin shi zaka fara gani. A ce an kashe kimanin $900 million, wato dala miliyan 900, wajen gina wannan katafaren tamfatsetsen masallaci. Amma fa sai da wani hanzari ba gudu ba, mutane da yawa suna suka yadda aka gina wannan masallaci, ba za ku ji dalili. Shugaban ƙasar Algeria, wato Abdulaziz Bouteflika, shine ya fara gina wannan masallaci, wanda ya so a ce ya sa masallacin sunan shi, da aka yi zanga-zanga ya sauka daga mulki. Nan bugu da ƙari wannan masallaci an gina shi a wajejen da ake yawan yin girgizar ƙasa. Wanda wasu mutane suke ganin da cewa asarar kuɗi daga an girgizar ƙasa ɗaya za ta share shi. Wasu kuwa na ganin da cewa wannan asarar kuɗi ce, domin akwai mutanen garin da suke fama da matsalar rayuwa. Kamar yadda na gaya muku, yau da aka yi bikin buɗe, shin me ra'ayinku dangane da wannan katafaren masallaci? Allah ya sa mu dace.